Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Takari Takari kashi na 34. Wayana na ɗauko a hankali na kunna hotunan da muka yi da ni da su Amal da Salim a ɓoye, wanda na yi storing ɗinsu yadda ba kowa ne zai san da hoto a cikin wayar ba. Ban ƙarisa kallo ba inna ta shigo, hannunta ɗauke da ganyen zogalen da na ce mata ina sha'awar ci a yau. Na tashi na bar wayan ɗin domin in taya ta gyaran zogalai na ganyen. Alhamdulillah. A littafi da ya gabata, wato kashi na 33, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na 34 za mu ci gaba inda Mariya take nazari. Mariya ce ta ɗauki wayan tana kunnawa kuwa kawai ta dinga cin karo da hotuna kala-kala wanda na bari, har da wanda na yi da Sharif lokacin da muka tafi ƙasashen waje tare da shi, har ma da Dubai. Ta daɗe tana kallon hotunan da nazarin su, duk da dai rubutun Larabci ne a cikin wayar tawa. A lokacin ne na kula da ita, na kuma tuno da cewa ban kashe wayar ba. Na daka mata tsawa wadda sai da ta firgita, wadda tun da na zo ko hararanta ban taɓa yi ba balle tsawa. Cikin sanyin jiki ta yi saurin ajiye min wayar, sai da na ɗauka na kawar da hotunan na miƙa mata wayar, kamar ba za ta karɓa ba, can kuma sai ta karɓa. Malam Basiru sannu a hankali ya dinga shigewa, a hankali yana shiga jikinsu har ya fara shiga gidanmu. Lokaci da dama shi yake dawo da Abdul daga makaranta akan babur ɗin shi. Bayan sati guda ta tafiyar su Ruƙayya da mijinta, muka yi baƙi daga garin Kano, baƙin da ban taɓa zato ko tsammani ba, baƙin mamaki da kuma ƙarin imani wadda ya sa na kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Takari kashi na 34, wadda ya samu rubutawa daga Zainab Idris Makawa. To su waye baƙin ban mamaki da ya sa ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi? Ni ma dai ban san su ba. To alhamdulillah, har ila yau dai kuna tare da taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. A cikin littafinmu mai taken Fadima 'yar Takari, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, yayin da ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Har ila yau jama'ar mutanen garin Maiduguri da kewaye jihar Borno, za mu iya cewa hanyar sauƙi ya samu ko ci gaba ya samu sakamakon ƙarancin masu tura littattafanmu. Mun yi ƙoƙarin ƙara samar muku da hanyar sauƙi ta hanyar buɗe muku wani sabon shagon tura littattafai domin ku dinga samun littattafai sababbi da kuma tsofi, ku dinga samu kuna komawa gida a kan lokaci. Shagon namu yana nan idan ka wuce Nefa ta bakin kasuwa, tamkar za ka tafi Gwange, kana wuce Nefar kuwa ba za ka yi doguwar tafiya mai nisa ba, za ka haɗu da wani jan bene da yake hannunka na hagu. Benin yana kallon makarantar Bulabulin. To wannan benin sun yi zaman kafaɗa da kafaɗa da tashar Dambuwa. To za ku riƙa samun littattafanmu sababbi da tsofaffi. A ɗan yi min uzuri kaɗan. Haka zalika kuma a gefe guda, kuma mutanen jihar Gombe, sauƙi ya samu, ƙorafinku ya zo ƙarshe insha Allah. To alhamdulillah. Haka zalika kuma sauran wuraren naku yana nan tafe, za a kammala komai cikin lokaci da yardan Allah. A gefe guda kuwa, kafin mu ci gaba da labarin, akwai wani lokaci wani yaro ne da mahaifiyarsa, ya dawo ya samu mahaifiyarsa na kuka, yasa yake tambayar ta, "Mama, me yasa kike kuka?" Ta ce, "Saboda ni mace sai yasa nake kuka." Yaron ya ce, "Mama, ban fahimta ba." Rungume ɗanta ta ce, "Ba za ka taɓa fahimta ba ɗana, har abada." Ya tashi ya tafi wurin mahaifinsa ya tambaye shi, "Baba, me yasa mama take kuka ba tare da dalili ba?" Yaron ya ce, "Mata haka suke, dukkansu suna kuka mara dalili, ka rabu da ita kawai." A kullum yaron sai ya yi tambaya, kullum amsar da ake bashi kenan. A haka yaro har ya girma ya zama babban mutum, bai san dalilin da yasa kullum mace ke kuka ba. Har Allah ya haɗa shi da wani mai hikiman zance, yake tambayar shi me dalilin da yasa mata suke kuka ba dalili. Sai bawan Allah ya ce, a lokacin da Allah ya halicci mace, Ya halicce ta ne da rauni, sai ya ba ta kafaɗu masu ƙarfi da girma domin ta ɗauki nauyi da ɗawainiya da kuma nauyin ‘ya'ya da ko in ce nauyin duniya baki ɗaya. Sai ya ƙara ba ta hannaye masu taushi saboda ta reni jaririnta cikin jin daɗi da farin ciki. Ya ƙara ba ta ƙarfin hali da za ta iya juriyan wahalan haihuwa, sannan ya ƙara ba ta juriya da ƙarfin hali na juriya da bijirewa da taurin kan da 'ya'yan za su mata bayan sun girma. Haka zalika kuma sai ya ba ta ƙarfin hali da juriya na kula da iyalinta da damuwansu da ɗauke damuwarsu. Ya ba ta soyayyar yaranta mara yankewa ko da 'ya'yan za su kasance suna cutar da ita. Daga ƙarshe kuma sai ya ba ta ruwan hawayen da za ta zubar da su domin rage raɗaɗi da wannan damuwan da ke damunta saboda kasancewarta na mahaifiya a rayuwarta. Wannan shine raunin mace ƙwaya ɗaya. Saboda haka ‘yan uwa, ku riƙa girmama iyayenku kuma ku guji hawayen iyayenku saboda duniya. Kada ku bari iyayenku su zub da hawaye a kanku. An yanke cibiyarka a lokacin da ka fito duniya, aka raba cibiyarka da na mahaifiyarka. To wannan yankewa alama ne na cewar tana nan tare da kai domin ka riƙa tunowa da wannan matar, wannan uwar a gare ka, ka riƙa tuno da matsayin girma da darajanta ta wannan cibiyar ta ciyar da kai daga jikinta, ta wannan cibiyar ta shayar da kai, ta kula da kai har ka zo duniya ka tsotsi nononta. Saboda girma da martaba da darajar uwa. Ya Allah, ina mai roƙonka ka sanya mahaifiyata tana ɗaya daga cikin matan aljanna tare da duk wani wanda ya kula da mahaifiyarsa. Amin summa amin. To mutanen Maiduguri, za ku ji cikakken bayanin a gaba. Mu je zuwa cikin littafin Takari. Ban taɓa tsammanin zuwan su ƙauyen nan ba. Hajiya Umma ce da 'yan matanta guda biyu da abu direba da ya jawo su zuwa garin nan namu. Na yi farin ciki matuƙa da ganin su. Na yi sa'a a wannan ranar mun yi tuwon shinkafa da miyar shuwaka. Ba su nuna ƙyamarsu ba, suka ci abincinmu har ma da ƙarin miya. Innar mu ce a zaune tare da Hajiya Umma suna ƙara gaisawa. Irin gaisuwa ne na manya yadda suka saba yi. Da gaisuwar ne Hajiya Umma ke tambayar innar mu cewa har yanzu dai mijin yarinyar nan bai zo ba, bai biyo sawunta ba. Cikin mamaki innar mu ta ce, wace yarinyar kenan Hajiya? Hajiya Umma ta ce, Fadima mana, ai ƙuruciya ce ya sa ta dawowa Najeriya ba gari ɗaya ba. Jin maganar innar mu take kamar a mafarki, shin murna za ta yi ko kuwa? Haba haba, sai kawai ta ɗan sa kuka. Sai da hankalin Hajiya Umma ya ɗan ɗaga saboda ta rasa mai innar mu ke wa kuka. Tambayar da ta mata ne ko aya a hankali ta rarrashi innar mu don kada hankalin mu ya dawo gurin su. Abdul ta tura don ya kira mata kawu Salihu. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga su a tare. Bayan gaisuwa ne kawu da gawo ne sai inna ta ce ma Hajiya, ina son ki maimaita maganar da kika faɗa min cewa Fadima tana da aure, ki ƙara faɗa a gaban kawunta ya ji. Mamaki ne kama Hajiya, cikin mamaki take tambayar innanmu, lafiya kuwa maganar ne ya tayar mata da hankali haka? Cikin nutsuwa inna ta ce, gaskiya Hajiya, tunda Fadima ta da bata faɗa mana cewa tana da aure ba. Hasali ma cikin da ke jikinta sai da mutanen gari suka fahimta tana da shi, dan bata faɗa mana da bakinta ba. Da mamakin wannan hali na wai sa Hajiya Umma ta yi jin wani irin yanayi na bugun zuciya. Cikin ranta ta ce, ko dai Fadima ƙarya take, babu aure a gare ta. Can ta ce, to idan kuma ƙarya take, aida ta ɓoye min zancen cikin kamar yadda ta iya ɓoye wa mahaifiyarta. Ta ce, kai, akwai dai wani abu. Kawai ta ɗaga murya ta kira ne daga inda suke. Jin kiran da ta yi min ne a lokacin na san cewa lallai fa akwai ta. Kawunmu na cikin gidar. Gabana ne ya dinga faɗuwa, ya dinga faɗuwa kamar zai menene. Jiki babu ƙwari na isa gurin da suke a zaune. Na sami gefe guda na tsugunna nesa da su. Kawu Salihu ya gyaran murya ya kira sunana cikin murya mai ban tausayi ya ce min, Fadima, ki wa Allah ki ji tsoron Allah, ki faɗa mana gaskiyar magana da wagga boyar Allah ta taho mana da shi. Shin wai da gaskiya na Fadima da amre gare ki kinka gudo kika taho wa nan?
Shiru na wani lokaci sai hawaye da ya fara sintiri kan fiska na. Can na ji muryar Hajiya Umma tana cewa, "Fadima, me yasa kika ɓoye wa mahaifiyarki gaskiyar maganan da ke tafe da ke?" Na ƙara yi shiru, kuka ne mai sauti ke tashi tare da ina faɗin, "Dan Allah ki yafe mini inna, ba da sani na aka ɗaura auren ba. Hasali ma haka kawai wannan cikin da ke jikina ma tashi ne na gan shi. Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa cikin nan ke jikina." Kawu ne ya ƙara tambaya na cikin tsawa da cewa, "Shin kina da aure ko ba ki da?" Cikin kuka na ce masa, "Ina da amre a kaina kawu, shekara 3 kenan da amre na." Maimakon su yi min faɗa kamar yadda nake zato da fargaba, sai na ji muryarsu suna faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah." Kawu ya ce, "Haba Fadima, shi na kika bari ana sheganta miki ɗa duk gari, ɗa da uba nai ana sheganta shi? Me da ai da kin faɗa wa mutane da shi kenan." Kuka ne ya ci ƙarfi na, na tashi na koma ina zub da hawayen baƙin ciki. Hajiya Umma ce ta ba wa kawu labarin komai yadda na faɗa mata tun shigowa ta Najeriya, inda inna ta ci kuka ita ma. Na yi kuka har na gaji, wadda tun tahowa ta na so in fahimci haka a gare ta, amma sai ta ce mini wai ita tun da ta tafi bata taɓa aikata zina ba. Ke ashe dai dole in shiga cikin wannan kokonto. Hajiya Umma ta ce ma kawu, tun da dai duk gari sun min mugun fasara, kada su faɗa wa kowa komai. Lokacin da Allah ya kawo mijinta, ai dole kowa zai je gidan mai gari ko a daidai wannan lokaci dole kowa zai ji cewa ga uban cikin da suka sheganta ya biyo abinsa. Kawu ya ce, "Ƙwarai da gaske Hajja, haka za a yi. Ke yar kulu, ki ja bakin ki ki shiru, Allah ya kai mu lokaci." Ƙarfe 5 su Hajiya Umma suka mana sallama suka ɗauki hanya zuwa Zamfara, domin a Zamfara za su kwana. Kowa ya sani tsakanin Sokoto da Zamfara ba wani nisa ba ne, ko Katsina ne? Oho, wani farin ciki da jin daɗin wannan labari suke ciki tsakanin Inna da Mariya, na rasa wadda ya fi wani farin ciki. A wannan ranar kuwa kamar za su goya ni, Inna ne ta yi ta mini faɗa akan me zan ɓoye mata gaskiyar lamarin abin da ke faruwa, wadda ita ce ya kamata ta fara jinsa, ba wai sai wata ta zo ta fidda ta cikin duhu ba. Ta yi mini faɗa ta ce, "Fadima, baki san irin halin da na shiga ba. Wallahi ban ci ban sha, ba na iya yin wani abu. Da baki ɓoye min wannan ba da ba ni da damuwa. Abin da ya sa kun ga ina dakewa dan dai kawai Allah ya dawo min da ke gida lahiya ne." Na ɗan sauko ƙasa na ce, "In Allah ya yarda ba zan kuma ba, ki gafarce ni inna. Ni ina tsoron faɗa miki cewa na yi aure ba da izinin ku ba ne yasa na ɓoye zancen." Mariya ta ce min ai ita tun ranar da na yi mata tsawa akan hoton da take kallo a waya na yasa ta fara zargin akwai wani ɓoyayyen al'amarin da nake ɓoyewa. Hatta Hafsi innan sai da ta hana a faɗa mata wagga magana, ta ce tun da dai har ta iya nuna wa duniya ka kyamar ‘yar uwarta a fili. Na yi sauri na ce, "Inna, ba laifin Hafsu ba ce. Hafsi tana ƙoƙarin ganin cewa ta bi umarnin mijinta ne, domin shi ne ke ƙoƙarin nuna mata cewa yana ƙyamata kuma bai ga kun ɗauki wani mataki a kaina ba. Wannan shi ne dalili." To alhamdulillah, wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Fadima ‘yar Takari, wadda duka-duka shi ma farko kenan, sai dai in ce mu je zuwa kawai. To wannan takaitacce kenan alhamdulillah daga cikin littafin Fadima ‘yar Takari. A can ɓangare ɗaya kuwa Saudiyya, bincike ya nuna cewa Fatima ta bar Saudiyya ne tun ranar da ta bar gida, kuma jirgin Najeriya ta bi zuwa gida Najeriya, amma tare da taimakon wata mata 'yar ƙasar Najeriya. Duk iya binciken da za a yi don gano wannan matar ɗin wadda Fatima ta zo iyafar da ita a lokacin da za ta wuce ba a gano ba. Hakan ya sa suka haƙura suka koma Makka cikin ɓacin rai. A zaune yake akan kujera, laptop ne a gaban shi, aiki yake yi, amma kuwa a zahiri ina ba aikin ba ne, tunani yake a cikin system, tunani yake yi a baɗi ne kuwa tunanin Fatima ne fam a cikin zuciyar shi. Ya so a ce yana Najeriya, amma hakan bai samu ba saboda tsaida shi da Dr. Kamal da Khalid da suka yi kan cewa ya dakata su dan samu abin da suke buƙata na hutun da za su ɗauka sannan su tafi. Tura system ɗin gefe guda yayi, ya zauna ya jinginu da bayan kujeran nan, ya ɗora kan shi, hannayen shi na nan a haɓar shi. Wani irin iska mai zafi ya furzar daga bakin shi ya ƙara rinsa idanun shi. Fadima ce kaɗai ke masa gizo a zuciyar shi.
Abu na farko da ya tuno da shi shine farkon ganinta da ya fara yi tana wasa da ruwa a cikin gidan shi a birnin Riyadh, sai kuma lokacin da ta tsinci wallet ɗin shi a cikin shagon da suke gyara masa shagon shi. Ya ɗan shafo sumar kanshi a hankali, ya ƙara furzar da iska. Kuka take sosai bayan irin wulaƙancin da Nafisa ta yi mata lokacin ziyar Ummi. Miƙewa ya zubur daga inda yake zaune, ziye kamar a lokacin take kuka. Hankalin shi ya ƙara tashi, a hankali ya furta, "Fatima, why, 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 Fatima, why did you leave me? Fatima, me yasa, me yasa zaki tafi ki bar ni duk tsawon wannan lokacin da kika ɗauka baki je gida ba?" Ta dalilin tunowa da wahalhalun da ta sha tun tana ƙaramar yarinya da ta yi a duniya ne da ya gashi yau ta koma gida tare da laluran ciki a jikinta, kuma bacin rashin mutuncin da Aziza ta yi mata. Kamar mai tunanin wani abu, da sauri ya haura sama zuwa saman can bedroom ɗin shi, ya buɗe da sauri, ya nufi bayan wani ɓangare guda na durowan da ke gefen ɗakin ɗin, ya jawo shi a hankali. Wani durowa ne ya ɗan buɗe shi, da alamar amanne yake da jikin bango, wadda ba kowa ne zai san da durowan a gurin ba. Wasu lambobi ya danna a jikin bangon wurin, take wurin ya buɗu. Yana buɗuwa kuwa wasu gwalagwalai ne masu matuƙar tsada da girma da kuma kyan gani. Da guda-guda ya dinga ɗebo su yana maida su yana kallo inda suke a cikin ɗan akwatin kit ɗinsu. Bayan ya gama ganin su tsaf ne ya gamsu da irin kyansu, sai kawai ya ajiyar zuciya a kama saman gadon shi ya koma ya kwanta a rigingine yana kallon rufin ɗaki. Daga ganin shi kasan baya cikin hayyacinsa, saboda har wani kasun ba sai da ya ajiye a fiskan shi a kwanakin nan. Wayar shi da take gefe ya jawo ya dinga biɗan wasu lambobi. Bayan kiran da ya yi na ɗan wasu lokaci kamar sekonni, aka ɗaga kiran nashi. Sallama ta yi masa haɗi da gaisuwa duk lokaci guda, cikin Larabci yake mata magana. Sai da suka gama magana yana mata bayanin abin da yake buƙata, ta shiga shagunan da suke cikin garin da take masu kayan ƙwarai, masu kyau da tsada, mafi tsada, ta zaɓo masa kaloli masu kyau wadda za su yi daidai da mace mai jiki, chocolate color. Matar ta ce masa, "Babu matsala yallaɓai, ka bani kwana 2." Yayi ajiyar zuciya game da limshe idanun shi, ya furta a hankali sai, "Fatima, dole zan yi duk abin da zan yi domin wanke kaina ga duk wani zargin da zaki yi mini, har ma da su da sauran 'yan uwanki." A haka dai ya koma ta wani lokaci ya ci gaba da tunani. Allah ya taimaki Sharif Ahmad a daidai wannan lokacin ɗin, saboda duk wani shirin da yake buƙata akan kamfanin su ya samu karbuwa a idon duniya, wadda ya sa Abu Abdallah ya ji mugun daɗi, ya masa babban kyauta ta ban mamaki akan wannan gagarumin ci gaban da aka samu a cikin kamfaninsa na wannan 'yan shekaru da fara sana'ansa da kuma haɗa hannu da Sharif Ahmad da ya. Ashe wannan tafiya da ya har ma da fa har Fadima ta bar ƙasar Saudiya saboda farautar rayuwarta da Aziza take yi ne. Sharif ya samu hannun jari a wasu kamfanunnuka na Abu Abdallah, wadda hakan ya jawo masa riba mai girma ya ajiye a bankin ƙasar Dubai. Al'amarin da yake cikin ƙanƙanin lokaci ya sa ya bunƙasa kenan, wadda hakan ya ƙara sa shi daɗewa a wannan lokaci, inda ya fahimci cewa komai ya kammala ne ya sa zai dawo Saudiya, saboda ya baya son ya rinka shiga da fice, domin shi ma cewa ke yana so ya kafa nasa kamfanin na'ura na sadarwa a ƙasashen baƙaƙen fata. Ga dama ta samu a gare shi tunda dai komai da yake buƙata ya zo hannu a yanzu, sai kuma gashi wani fannin da yake gani na farin cikinsa ya gusashe lokaci ɗaya. Ya so a ce wannan labarin da ya samu na kammaluwar kamfaninsa, Fadima tana ƙasar Saudiya, a yi gagarumar walima da ita, sai kuma gashi komai ya tsaya masa cikin lokaci guda. Duk yadda Almustapha ya so a ci gaba da aiwatar da ayyukan nan, hakan bai samu ba, saboda ya rasa gane kan shugaban nashi samsam. Don haka dole a haka ya gaji ya ƙyale shi da ban haƙuri, inda ya ga yana so ya ga farin cikin Sharif ɗinsa ya dawo. A jin labarin cewa da aka yi na tafi ƙasar Najeriya ne yasa suka samu sassauci ga Sharifuddin ɗin nasu. Yau ɗin ma kamar kullum Sharif ne yake jan motarsa da kanshi zuwa harami, saboda hakan ɗabi'arsa sai dama in dai har yana cikin gari duk ranar Juma'a, to a masallaci mai girma yake yin sallah, a nan yake ini sai dare rankatakaf zai dawo gida bayan an idar da sallar isha'i. A zaune yake inda ya saba zama, domin ya fi zama a ƙofar Sayidina Umar alaihi salatu wassalam. Yana dawowa ne daga tawafi, inda ya ɗan fito waje domin ya kewaya. Wata ƙaramar yarinya ya gani tana Gefe guda ‘yar takari ce ana faman artabu da ita. Wasu mazan Larabawa sun fahimci cewa yarinyar ba nakasasshiya ba ce, dabara ce ta neman kuɗi wadda ya sa ta ɗaure hannunta ta baya tamkar wata musaka. Sun kewaye ta sai dangwaranta suke suna mata ihu, yarinyar na fama da kuka a tsakiyarsu. Tausayin da ta ba wa Sharif ne yasa bai san lokacin da ya je gurin ya ba wa mutanen haƙuri ba. Ganinta ne yasa ya tuno da Fadima a lokacin da take wannan harka na yawon bara don nema wa Hajiya abin duniya. Sai kuma gashi duk wahalar da Hajiya ta sa diyar mutane yi, an wayi gari daga ƙarshe komai bata tsira da shi ba. A wahalce ta koma gida da ɗimbin ciwon zuciyar da ta kwasa a sanadiyar damfaranta da aka yi kashi-kashi a ƙasar Saudiya. Tausayin yarinyar ne ya kama Sharif matuƙa, ya kasa nutsuwa a cikin jama'ar, ya dinga ba su haƙuri. Kallon da suke masa ne yasa suka gane cewa ba wai tare da ita yake ba, balle ya yaudare su. Iya kaɗai dai kawai domin suna launin fata guda ne yasa yake son cetonta. Haƙuri suka yi suka ƙyale yarinyar, kowa ya watse. Kuɗi ya ciro daga aljihun shi ya bata, ya ce ta kai wa shugaban nata. Ya tafi yin abin da ya fito da shi ne daga masallaci, ran shi a ɓace, yana tir da kuma Allah wadai da masu ɗauko yara ƙanana suna kawo su zuwa ƙasa mai tsarki su bautar da su da sunan neman kuɗi. Arziki dai Allah ya rufe, idan Allah ya nufe ka da yin ta, ko da a cikin ramin kura kake sai ka yi ta. Har dare Sharif na masallaci yana roƙon Allah sauƙi da yi wa Fadima fatan sauka lafiya, yana mai roƙon Allah ya ba su zuri'a na gari mai albarka. A hanyar shi ta komawa gida da daddare ne ya dinga ganin matan takare a gefen titi suna ɓoye-ɓoye, suna gudun 'yan bagaladi su gansu su kama su, kowace da kayan saidawanta a gefe, wasu kuma suna riƙe da abinsu a hannu suna nuna wa mutane suna masu cewa haka, wasu suna nan kowa da abin da yake. Ya girgiza kansa cikin takaici yana tir da Allah wadai da masu wannan hali. Lokacin da ya dawo gida a gajiye yake, saboda tun da safe da ya karya bai ƙara cin komai ba a inin yau. Shi kuwa saƙo ya samu daga Dr. Kamal cewa ya shirya, sati mai zuwa za su tafi Najeriya. Ba ƙaramin daɗin hakan ya ji ba, domin dama haƙurin shi ya gama ƙarewa a jiransu da yake. Daga wannan rana ya fara shirin tafiya Najeriya. Shiri ne wadda ba kowa ya san da irin tanadin da ya ma wannan shiri ba, sai dai abin da ke damun Sharif a zuciyar shi ita ce, shin a Najeriya a ina za su je ma neman Fadima? Sanin da ya cewa kila a cikin garin Kano take, yake gani abu ne mai wuya a gane ta. To tun ma yanzu ya ma za a yi, wa ya kamata ya fara tambaya inda zai zakulo Fatima take a Najeriya? Maman Umar ce ta faɗo masa a rai, don haka da safe ya fara tambayar ta, ta san garin da Fatima take a Najeriya? Duk zamana da su Fatima ban taɓa sanin yar wata gari ba ce wallahi. Taɓi, to ai na ɗauka cewa yar garin Kano ce ita. Jin da ya cewa ba zai gane komai a gurinta ba ne ya sa ya sallama. Tunani yake, to yanzu gurin wa ya kamata ya binciki labarinta? Duk wani gurin da ya kamata ya je, har wurin Hajiya Laila sai da ya je, ita ma ce mai tai haɗuwar su kawai da Hajiyar mu a nan Saudiya ne kawai, ba wai sun san juna ba ne dama. Daga wannan lokaci ya ƙara tur da Allah wadai da masu hali irin na su Hajiya. Ya yi mamaki ta yaya mutum zai shigo cikin duniya ba tare da ya bar wata shaidan da za a gane cewa ga asalin garin da mutum yake ba. Duk wanda ya shigo cikin duniya, in dai Bahaushe ne, to sai dai ka ji ya ce daga garin Kano yake. Ya ƙara jan dogon tsaki, ya ƙara karkatar da motar shi zuwa unguwar da muka zauna kafin mu dawo gidan shi. Ga mamakin shi duk bakin fuska ne a wannan wuri. Duk bayanin da zai yi a game da mu babu wacce ta gane mu daga cikin su. Hakan ya dawo a gajiye da ɓacin rai duk a tattare da shi. Kwana 3 da dawowa na ya nemi tiket. Ya gama komai bai gane komai ba, haka yasa ya fara shiri cikin sabon damuwa. A zaune yake da daddare bayan gama komai cikin rashin jin daɗi a tare da shi. Salim ne ya kira domin su gaisa da yayan nashi, inda yake tambayar shi an ji labarin Fadima. A ran shi a wahalce ce mai tana Najeriya, sai dai ya kasa gano garin da take. Salim ya ce a tambayi Amal mana, mai yiwuwa ta san inda nake, kasancewar zaman da muka yi a tare da irin shakuwar da ke tsakani. Ya ji daɗin wannan shawara sosai don ya manta da zancen tambayan Amal. Irin Amal ɗin ya bayan gaisuwar da suka yi ne ita ma ya ajiye tambayar shi na labarin Fadima, ya shaida mata cewa tana nan a Najeriya, ban san wani state take ba, kuma duk tambayan da zan yi ba a samu wanda ya san garin su ba. Shiru ta lokacin da ta tuno da hiran da suka yi da ita a lokacin da take kallon lambobi na makarantar su da ta bata.
Inda na ga sunan wata 'yar class ɗinsu, na ce mata akan wai sunan 'yar garinmu ce, na ce mata ta buga mata waya mu ji ko ta san iyayenta. Duk iya bugun wayan da muka yi ba mu yi sa'an mai lambar ta ɗauka ba. To tun ina tambayar ta akan ta buga mini har ma na daina, na haƙura. Shiru Sharif ɗin yayi, wadda ya sa ya ce mata, "Ya na jikin yi shiru ne, Amal?" Ta ba shi labari a taƙaice. Cikin zaƙuwa ya ce, "Menene sunan yarinyar da nake son ta kira mini a lokacin, wacce nake ganin kamar 'yar garin mu ce?" Ta ce mini Murja Dogon Daji. Ya maimaita suna ya ce, "Murja Dogon Daji. Dogon Dajin to a wani state yake?" "Gaskiya ban sani ba, brother, amma dai a lokacin ɗin ita wannan Murjan a Kano muka yi karatu da ita." Ya yi shiru yana nazari, ko babu komai dai ya san cewa zai samu wani labari da ƙarin haske a cikin wannan zance insha Allahu, inda Amal ta yi sallama da shi kan cewa za ta ƙara ƙoƙartawa ko za ta samu layin Murja. Ya mata godiya sosai kamar an ce masa gagarin da take ne baki ɗaya. Duk wani bincike ya bar shi a hannun Bashir kafin ya shigo Najeriya. Bashir ya masa alkawari inda yake faɗa masa ya kwantar da hankalinsa, insha Allahu har cikin Indiya a Najeriya take, to kowane ƙauye ne sai an binciko inda take, alhamdulillah. Wannan kenan. Duk wani binciken da ya kamata Bashir ya kammala, ya kammala a garin da suke tuhuma cewa Fadima take a can. Da ƙyar da su ɗin goshi ya samu wani bawan Allah mutumin Kano, ya ce, "Lallai na taɓa jin sunan wannan gari a bakin wani abokin sana'ata." Sai dai da ya tuna da tuhumar cewa garin yana can jihar Sokoto ne, hakan ya sa suka biɗi wani mutumi na jihar Sokoto wadda ke cikin kasuwan Wuse don jin ko ya san wannan gari, sannan kuma a ina garin yake da Allah. Ɗan dattijan Malam Iliya ya yi dariya ya ce, "Ƙwarai ko, babu shakka na san garin Dogon Daji, a cikin jihar mu ta Sokoto take. Garin ba shi da wani nisa sosai da garin Sokoto." Dattijon ya ƙara dariya irin ta manya ya ce, "Dogon Daji mai rijiyar biri Zamzam kenan." Ya ce gari ne mai matuƙan tsohon tarihi a cikin garin Sokoto. A cikin yankin Sokoto gari ne da yake da arzikin noma da kiwo wadda Allah ya ba wa mutanen garin albarkanta. Bashir ya ji daɗin samun wannan labari saboda baya son abin da zai sa ɗan uwan shi ya shiga tashin hankali ko kaɗan. A hanyar shi ta komawa gida ne ya yi wa Sharif text a waya kan cewa an gama komai. Sharif a lokacin yana hanyar Madina ne zuwa Makka. Ya yi murmushin jin daɗi tare da shafa sumar kanshi, har zuciyar shi ya ji daɗin wannan saƙo na Bashir. Gani yake kamar ya isa garin su Fadima. Ya san waye Bashir dama da ya saka shi akan haka, don haka ya sa ya ƙara tun suna yara yake tare da Bashir. Bashir baya son damuwar shi ko kaɗan. Ajiyar zuciya ya ce, "Fadima, I will be surprised you insha Allah. Duk inda kika shiga a duniyan nan zan tono ki." Da murmushi a fararen haƙoransa da suka bayyana a waje ce, "Ke tawa ce ne kaɗai Fatima, ba zan iya rabuwa da ke ba, duk rintsi duk tsanani ba zan bar ki ba." Tun a wannan lokaci ya ji kamar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a Najeriya. Ji yake kamar ma an sauke masa wani nauyi a kansa. Shirin tafiya suka yi kawai zuwa garin Kano su biyu. Shigar safiya suka yi tafiyar su, su shi da Dr. Kamal, saboda Khalid da bai samu tafiya ba kamar yadda ya so. Almustapha ne kawai yake tare da su a koyaushe. Tafiyansu ta zamanto tamkar wasu ta official ne, domin jirgin ba wani fasinjoji ba ne, musamman suka ɗauki jirgin daga Riyadh, babban birnin tarayya Abuja, ya sauke su. Bayan duk binciken da ya dace su yi an gabatar, motocin kamfanin su Ahmad aka ɗauka guda huɗu lafiyayyu domin tararbansu, inda aka haɗa da wata Hilux mai jidan kaya a bayanta. A daidai lokacin da Dr. Kamal ya ga kayan da Ahmad ya jibgo na tafiya, da mamaki ya juya ya kalli inda Ahmad yake yana ƙoƙarin buɗe ƙofar mota. Bayan sun zauna ne Doctor ya ce, "Wannan uban kayan da ka ɗauko fa?" Murmushi ya yi lokacin da yake ƙoƙarin ciro wata ƙaramar system na new model ɗin da suka yi don binciken wani ƙarfe. Ya ce wa Dr. Kamal, "Kayan Fadima ce, Doctor." Cikin yar zaro ido da mamaki yake kallon shi. Shi kenan? Shi kuwa cikin halin ko in kula ya ce, "Ƙwarai kuwa, da farko dai ba a gidan iyayenta na nemi aurenta ba. Duk abin da ya kamata a yi wa Fadima ban mata ba a wancan lokacin. Kai da kanka ka sani aure ne kawai da aka yi shi da wani manufa. But a halin yanzu ta riga ta zama wani shashi na jikina fiye da yadda nake tsammani. Wannan dalili yasa zan tafi mata da wannan kaya a matsayin lefenta a gurin iyayenta na ainihi. Haka zalika su ma zan ba su haƙƙinsu tare da ba su haƙuri na kuskuren da muka tafka a lokacin da na biɗi Ban biɗi yardansu ba. Murmushi doctor ya yi domin ya gane hikimar haka. Yana son Ahmad wurin ba wa kowa haƙƙin shi komai akan abin da ya aikata ba daidai ba. Ya ce, "Wannan gaskiya ne Ahmad, hakan ma yana da fa'ida sosai, musamman ma ga mutanenmu na Hausawa da suka mai da kayan lefe wani abu ne sunna ne babba. Zaka ga ko da yaro bai da halin su, kamar dole ne sai ya nemo su ya kai gidan yarinya. Wasu ma saboda jahilci renawa suke a gaban 'yan uwan yaron." To wannan takaitacce kenan. Sannu a hankali motoci suka fara tafiya cikin garin Abuja, wadda duka duka nan nake cewar alhamdulillah. Don jin yadda za ta kasance a hanyar Dogon Daji, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza a cikin littafin Fadima 'Yar Takari, Zainab Idris Makawa ta rubuta.